Wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan aya ta 186 na suratul Baqara tana karantar da mu kamar abubuwa guda shida. Na farko, Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kansa, a tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Karim a juz'i na 2 shafi na 343 ya ce min fawaidil aya, daga cikin fa'idojin da muke samu game da ita wannan aya, anna siyama muzinnatu ijabati du'ai. Azumi yana cikin abubuwan da ake fatan in mutum ya yi su Allah zai karɓi addu'arsa. Me yasa ya ce ana fatan karɓan addu'an mai azumi? لأن الله سبحانه وتعالى ذكر هذه الآية في أثناء آيات الصيام. Domin Allah maɗaukaki yana magana akan azumi, sai ya kawo aya da take magana akan addu'a. Wala siyama innahu zakaraha fi akhiril kalami ala ayati siyam. Musamman da shike Allah ya kawo ita wannan aya ta addu'a a ƙarshen maganarsa a game da azumi. Domin haka darasin farko wanda muke samu game da ita wannan aya shine ana fatan Allah zai karɓi addu'an mutumin da yake azumi. Wato idan kana azumi ka yawaita addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka yi maka tambaya game da ni, fa inni qaribun, to ni ina kusa. Wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina, darasi na biyu kenan, Allah yana kusa da waye? Yana kusa da bayinsa. Su waye bayinsa? Waɗanda suke bautansa, su ne masu imani. Ashe banda kafirai. Ita wannan aya da take maganar Allah yana amsa addu'an mai addu'a tana magana ne akan musulmai kawai, banda kafirai. Domin musulmai su ne suka yi imani da Allah kuma su suke bautan Allah. Wannan aya tana kama da ta suratul A'raf, inda Allah yake cewa ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya. Allah maɗaukaki ya ce ku kira Ubangijinku, ku riƙa roƙonsa kuna masu tawali'u kuma ku ɓoye addu'anku. Innahu la yuhibbul mu'tadin, lalle shi Allah baya son masu wuce iyaka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Yace wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kuma kada ku yi barna a cikin ƙasa a bayan gyaruwanta. Idan kuna son Allah ya amshi addu'anku, to kar ku riƙa yin fasadi, ku zama mutanen kirki. Wad'uhu khawfan wa tama'a, kuma ku riƙa roƙon Allah, ku riƙa yin addu'a kuna tsoronsa, kuna kuma kwaɗayin rahamarsa. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lalle rahamar Allah tana kusa ga masu kyautatawa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Aina suka yi maka tambaya game da ni, to kace ni ina kusa, rahamar Allah tana kusa ga masu kyautatawa.
Wannan magana ana yin ta ne da masu imani. A darasi na uku, wannan aya tana tabbatar mana cewa Allah yana amsa kira. Ujibu da'awatar da'i, ya ce ina amsa kiran mai kira, ashe Allah yana amsa addu'an bayi. Ujibu da'awatar da'i iza da'ani, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Alkawari ma Allah ya yi a kan cewa in ka kira shi zai amsa. A suratu Gafir, wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
A ita wannan aya ta suratu Gafir, Allah Maɗaukaki ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku kira ni zan amsa muku. Kun ga Allah ya yi alkawari in dai ka kira shi zai amsa maka. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai ba sa bauta na, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutan jahannama suna makaskanta, Allah shi kare mu. An-Nu'man bin Bashir a cikin Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 312 ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya ta suratu Gafir. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Da Annabi ya karanta sai ya ce addu'a'u huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Don haka addu'a tana da muhimmanci a rayuwar musulmi. Bayan Annabi ya karanta ayan sai ya ce ma'anar an ibadati an du'a'i, waɗanda suke girman kai ba sa kira na ba sa roƙona za su shiga wutar jahannama suna makaskanta. Don haka hadisai suka tabbata masu yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa lallai Allah yana amsa addu'an bawa. Daga cikin waɗannan hadisai akwai riwaya ta Salman al-Farisi, Allah shi ƙara masa yarda. Riwayar tana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 3117. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rabbakum hayyun karimun, lalle Ubangijinku mai kunya ne kuma mai kirki ne mai karimci. Yastahi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Allah yana kunyar bawansa ya ɗaga hannayensa yana roƙon shi, sannan bawan nasa ya saukar da hannayen nasa babu komai a ciki. Allah mai kunya ne kuma mai karimci, yana kunya a ce bawansa ya ɗaga hannayensa ya roƙe shi kuma ya sauke su bai bashi komi ba. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yastahi an yabsuta al-abdu yadayhi ilayhi yas'alu bihima khairan fayaruddahuma kha'ibatayn. Allah yana kunyar a ce bawansa ya ɗaga hannayensa yana roƙonsa wani alkhairi, sannan wannan bawan na Allah ya sauke hannayensa suna wofintattu babu komi a ciki. Don haka muddin ka ɗaga hannayenka kana roƙon Allah, to fa Allah zai baka. Darasi na huɗu, ita wannan aya bata ce mana Allah ya yi alkawari zai biya maka bukatanka nan take ba. Iyaka abin da Allah ya ce, ujibu da'awatar da'i, ina amsa kiran mai kira iza da ani in ya kira ni. Ka kira Allah, to Allah zai amsa maka. Amma biyan buƙata fa ba sharaɗi ba ne ya biya maka buƙata nan take. Akwai hadisai masu yawa akan haka, misali riwayar da take cikin Sahihul Bukhari hadisi na 710, tana Sahihul Adabil Mufrad hadisi na 547, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri. Allah shi kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min muslimin yad'u Allah bi da'awatin laysa fihi ismun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allah biha ihda thalath khisalin. Babu wani mutum musulmi, in ji manzon Allah, Babu wani mutum musulmi da zai roƙi Allah wata buƙata, wannan buƙatar ya zamanto cikinta babu laifi, babu zunubi a ciki, sannan kuma babu yanke zumunci, kamar wanda zai ce Allah ka raba tsakanina da wane, kaga addu'ansa akwai yanke zumunci. Bai kamata ka yi addu'an Allah ya raba tsakaninka da wani ba, sai dai ka yi addu'an Allah ya daidaita tsakaninku. Idan dai addu'an nan babu zunubi a cikinsa, babu yanke zumunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to duk musulmin da ya roƙi Allah, Allah zai ba shi ɗayan uku. Imma an yu'ajjila lahu da'awatahu, ko dai Allah ya gaggauta biya masa buƙatar kamar yadda ya nema. Ana iya baka abin da ka nema nan take. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah ya adana masa ladan wannan addu'a tashi, ba zai bashi a duniya ba sai a kiyama. Saboda Allah ya sani abin da yake mafi alhairi ga bawa. Kai kana neman abu a duniya, Allah ya sani baka a lahira shi yafi, don haka sai ya ƙi baka a duniyan ya bari sai a kiyama zai baka. Babu mamaki kana roƙon Allah ya baka mulki, alhali abin da ya rage ma rayuwarka duk bai fi kwana 7 ba, sai Allah ya adana maka wannan abin da ka roƙa zai baka a kiyama, saboda ya san ajalinka ya kusa.
Allahu Akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mislaha, ko kuma Allah ya kawar masa wata fitina, wata musiba, wani bala'i kwatankwacin abin da ya nema. Kana neman Allah ya baka wani abu, sai Allah ya canza ya kare ka daga wani sharri a dalilin wannan addu'an da kai. Ɗayan ukun nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas musulmi zai samu, muddin ya ɗaga hannayensa ya roƙi Allah. Darasi na biyar, ba wai kowace addu'a ce Allah Maɗaukaki yake karɓa idan bawa ya yi ta ba, sai addu'an nan ta cimma wasu sharuɗa. Don haka Allah ya ce, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayina sun maka tambaya game da ni, to ni makusanci ne. Ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, amma ga sharaɗi in ji Allah. Sharaɗin amsa addu'a falyastajibu li, su bayina su amsa kirana, falyujibu li wal yu'minu bi, kuma lallai su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. Ashe kafin ka samu ijaba, kafin Allah ya biya maka buƙata ya amshi addu'arka, dole sai ka samu waɗannan sharuɗa guda biyu. Akwai hadisai da yawa daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suke nuna mana cewa ita addu'a tana da sharaɗi. Daga cikin waɗannan hadisai akwai riwayar Abu Huraira, tana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2766, tana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 594. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Idan za ku roƙi Allah, to ku tabbata kuna ƙarfafa yaƙini cewa Allah zai amsa muku. Kada ka roƙi Allah kana shakka, in ji Annabi Muhammad. Wa'alamu anna Allah la yaqbalu du'a'an min qalbi ghafilin lahi. Annabi ya ce ku sani Allah bai karɓan addu'an da aka yi ta daga zuciyar mutumin da ya shagalta, wanda ya rafkanu. Shi wannan mutumin addu'an da yake yi ba zai samu ijaba ba. Idan kana son Allah ya amshi addu'anka, to ka tabbata addu'an nan da kake kana da yaƙinin cewa Allah zai karɓa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk wanda ya roƙi Allah to zai samu ijaba, matuƙar musulmi ne. Don haka ka tabbata abin da ka roƙa ɗin nan in dai ba sharri ba ne, to Allah zai karɓa. Kada a samu akwai kokonto a zuciyarka. Akwai riwaya da take Sahihul Bukhari, hadisi na 6340, tana Sahihu Muslim, hadisi na 2735, hadisin Abu Huraira har ilau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal.
Allah yana karɓan addu'an ɗayanku matuƙar bai yi garaje ba. Yaya garajen yake? Ka yi ta addu'a tsawon lokaci, mai yiwuwa ka fi shekara kana roƙon Allah, ko shekara 2 ko 10 ko 20 ma, baka ga biyan buƙata ba, sai ka samu karayar zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to daga wannan lokaci ne kake haramta wa kanka samun ijabar Allah. Komai daɗewa, kada ka ɗauka Allah ba zai karɓi addu'anka ba. Da zaran an samu karaya, mutum ya yi garaje, ya ƙulu ya ce, da autu falam yustajab li, na yi ta addu'a tsawon lokaci ba a karɓa min ba. Fa ya da'u du'a, a manzon Allah ya ce sai ya bar addu'an daga wannan lokaci, to wannan mutumin bai samun ijaba. Kun ga ashe dole sai ka yi imani da cewa Allah zai biya maka buƙata ɗin. Fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. La'alla, idan kalmar nan ta zo a cikin Ƙur'ani, a maganar Allah ko a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullama ja'at la'alla fi kitabillah fa innaha lit-ta'lil wa laysat lit-taraji. Idan ka ji Allah ya yi magana sai ya ce la'alla, to ka tabbatar ne ba wai ana fata ana tammani akwai kokwanto ba ne, babu shakka a ciki. Wato abin nufi, duk wanda ya yi imani da Allah, ya bi sharaɗin addu'a, in ya roƙi Allah to tabbas zai samu shiryar Allah. In aka samu la'alla a cikin maganar Allah ko a maganar manzon Allah, to wannan kalma ta la'alla tana matsayin tabbatarwa ne ba matsayin shakka ba. Domin idan Allah ya yi magana ya tabbatar abin zai auku ne, haka kuma in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana, to wannan magana babu shakka a kanta. Waɗannan su ne sharuɗa, darussa guda shida waɗanda muke samu a cikin ita wannan aya. Aya ta gaba, Allah Maɗaukaki ya ce, Uhilla lakum siyam.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Abdullahi bin Abbas, Allah shi ƙara masa yarda, ya ba da labari, hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2028. Ya ce Allah ya saukar da waccan aya wacce ta gabata, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi daga yanzu kamar yadda aka wajabta azumi akan al'ummomin da suka gabace ku. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce a lokacin da Allah ya wajabta azumi akan musulmai, fakana nasu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mutane suka kasance a zamanin Annabi a farkon musulunci, idza sallul atmata haruma alaihim at-ta'amu wash-sharabu wan-nisa'u wa samu ila al-qabila. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku. To azumi yanda ya zo a farkon zamani, Abdullahi bin Abbas ya ce idan aka yi sallar isha, to an haramta cin abinci kenan da shan abin sha da tarawa da iyali, sai kuma rana ta faɗi washe gari.
Daga sallar isha zuwa faɗuwar rana. Haka azumi yake a wannan lokaci, abin yana da tsanani. Faktana rajulun li nafsihi, sai ana samun wasu mutane suna ha'intar kawunansu domin azumin ya tsananta. Da zaran an yi sallar isha shikenan ka kama azumi sai kuma washe gari. Fajama amra'atahu, akan samu mutumin da zai tara da iyalinsa din a wannan dare, wa qad sallal isha'a, gashi kuma ya riga ya yi sallar isha din. Fa arada Allah an yaj'ala dhalika taysiran, sai Allah ya yi nufin ya sauƙaƙa wa musulmai liman baqiya wa rukhsa wa manfa'atan, zai kawo rangwame, zai kawo wani amfani a rayuwar musulmi, za a musu sauƙi. Sai aka saukar da ita wannan aya: Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. A yanzu an halatta muku tarawa da iyalanku a daren azumi, da rana haramun ne, amma da daddare an halatta muku. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, ai ku sutura ne ga matanku, su ma matanku sutura ne gare ku. Alim Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum, Allah ya sani kun kasance kuna ha'intar kawunanku, an haramta muku da zaran an yi sallar isha kada ku tara da iyali, kar ku ci komi, kar ku sha wani abu sai rana ta faɗi washe gari. To an sani akwai waɗanda suke ha'intar kawunan su, waɗanda suke saba wannan ka'ida. Fataba alaihim, Allah ya yafe musu, wa afa ankum, ya gafarta muku. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Sai Allah ya saukar da sausauci, inji Abdullah bin Abbas. Akwai riwaya kuma ta Albara'u bin Azib, tana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1915, da kuma Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2314. Hadisin yana cikin littafin al-Imam Tirmidhi, hadisi na 2968. Albara'u bin Azib ya ce, kana ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallam idza kana ar-rajulu sa'ima fa hadara al-iftar. Sahaba annabi sun kasance idan mutum yana azumi har aka zo lokacin buɗe baki, sharaɗi na biyu kenan yanda azumi yake a farkon zamanin musulunci. Na farko, idan aka yi sallar isha to an haramta maka cin wani abu kuma sai washe gari. Sharaɗi na biyu kuma, idan ka yi buɗe baki to shikenan ka gama. Kar ka yadda ka yi bacci, da zaran ka yi bacci shikenan dokan ta hau kanka, an kama azumi sai kuma washe gari. Fanama qabla an yuftira, don haka in ka yadda kai bacci kafin ka yi buɗe baki shikenan ka shiga azumin gobe. Wannan abincin ba za ka ci shi ba. Lam ya'kul laylatahu wala yawmahu hatta yumsi. Don haka muddin rana ta faɗi sai ka yi garaje, ka yi gaggawa, ka sha ruwa. Idan har kai gyangyaɗi bacci ya ɗauke ka, to kuma ka shiga azumin gobe kenan. Ko kuma ka bari har aka yi sallar isha, nan ma ka shiga azumin gobe kenan. Akwai wani sahabi, in ji Albara'u bin Azib, ana kiransa Qaisu bin Sirma al-Ansari. Kana sa'iman, ya kasance yana azumi, yana cikin musulman Madina. Wa kana yawmahu dhaka ya'malu fi ardihi, yana da wata gona, ya wuni yana aiki. Falamma hadara al-iftar, lokacin buɗe baki, a tamra'atahu, sai ya zo ga matarsa, fa qala, ya ce mata: hal indaki ta'amun, akwai abinci a wajenki? Qalat la, tace babu abinci a gidan nan. Walakin an taliqu fa atlubu laka, mu dai ba mu da abinci, amma bari zan tafi in nemo maka abin da zaka ci. Ta fita nemo abinci, kafin ta dawo ya wuni a gonarsa yana aiki, don haka ya gaji. Kafin ta dawo fa galabatu ainahu fa nama, sai bacci ya ɗauke shi. Kun ga an shiga azumin gobe. Waja'at imra'atuhu, sai ga matarsa ta dawo ga abinci ta samu. Falamma ra'athu na'iman qalat khaybatan lak, ta same shi yayi bacci, tace ka taɓe. Animta, har kayi bacci, ka kusan cewa wanda duk yayi bacci shikenan ya shiga azumin gobe. To da ya farka ga abinci ba hali ya ci, don kuwa ya riga ya shiga wani azumin. Gari ya waye ya zarce.
Falamman tasafa nahar, rana tana raba tsakiya, bushiya alaihi, sai ya suma, yunwa ta mar yawa. Nan aka garzaya aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, Qais bin Sirma al-Ansari fa kaji ga abin da ya auku da shi, kwana biyu bai ci komai ba, ya suma. Sai aya ta sauko: Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Allah ya saukar da wannan aya saboda ta zama sauƙi ga rayuwar musulmai. Albara'u bin Azib ya ce fa farihu biha farhan shadida, sahabbai sun yi farin ciki da saukan wannan aya, farin cikin mai tsananin gaske. Darasi na farko da ita wannan aya take karantar da mu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana sauƙaƙe hukunci ga al'ummar musulmai, sauƙin da ba a yi wa magabata ba. Su magabata ba su da wannan sauƙi. Yanda aka ce mana, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. An wajabta muku azumi yanda aka wajabta wa magabatanku. Su magabata ba su samu wannan sauƙi ba na cewa za a tashi a yi sahur. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne kaɗai Allah ya ba su wannan sauƙi, don haka wata rahama ce mai girma gare mu. Uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisa'ikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum. Al-Imam al-Bukhari ya kawo wata riwaya a littafin sa Sahihul Bukhari, hadisi na 1915, labarin Albara'u bin Azib har ilau, Allah shi kara masa yarda. Albara'u bin Azib ya ce, lamma nazala sawmu Ramadan kanu la yaqrabuna an-nisaa Ramadan kullahu. A lokacin da Allah ya wajabta azumi ga musulmai a farkon zamanin Annabi Muhammad, sahabbai ba sa kusantar mata tsawon watan azumin baki ɗayansa, saboda ɗan lokacin da aka baka dama bai isa ma ka samu damar tarawa da iyalin naka ba. Fakana rijalun yakununa anfusahum, sai aka samu wasu mutane suna ha'intar kawunansu. Fa anzalallahu, shine Allah ya saukar da wannan aya, alima Allahu annakum kuntum taftanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Riwayar al-Imam Ahmad bin Hanbal da take cikin al-Musnad, hadisi mai kyau, labarin Ka'ab bin Malik ya ce daga cikin mutanen da suka ha'inci kawunan nasu akwai shi kansa Ka'ab bin Malik da kuma Sayyidina Umar, Allah shi kara musu yarda. Wata rana raja'a Umar Ibn al-Khattab min indin Nabi sallallahu alaihi wa sallam zata laila. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan gana da sahabbansa su zauna suna tattaunawa mas'aloli da suka shafi shugabanci, kamar Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar da Sayyiduna Usman, manyan sahabbansa. Saboda haka akan samu lokacin da waɗannan sahabbai sukan daɗe tare da manzon Allah har su yi dare. Wannan dare Sayyiduna Umar ya tafi ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tattaunawa da manzon Allah game da mas'ala ta shugabanci. Wa qad samira indahu, har dai yayi hira can wajen manzon Allah, wato dare ya tsala. Fa wajada imra'atahu qad namat, yana dawowa sai ya samu matarsa ta riga ta yi bacci, an shiga azumin gobe kenan ko. Fa aiqabaha, sai ya ta da ita, wa aradaha, ya nemi tarawa da ita, fa qala, sai ta ce inni kan nimtu ya ibn al-Khattab, doka ta tabbatar in mutum yayi bacci kuma shikenan an shiga azumin gobe, ka daɗe baka dawo gida ba, ni ku hanna yi bacci. Fa qala, sai ya ce ma nimki, ke faɗi gaskiya biki bacci ba. Umar ya ce biki bacci, kin dai gyangyaɗi ko? Summa waqa biha, Sayyiduna Umar ya tara da matarsa, fagada Umar ila Nabi, ya kwana cikin nadama. Abin ya dame shi, da sassafe yana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce, ya Rasulallah, inni a'taziru ila Allah wa ilayka min nafsi hadhihi al-khati'a. Ya Rasulallah, na zo wajenka neman a yafe min, Allah shi yafe min, kai ma ka yafe min saboda abin da raina mai ganganci yasa na aikata, fa innaha zayyanat li fa waqa'tu ahli. Raina ya ƙawata min har ya kai ga na tara da iyalina, na saba ka'idar da aka yi. Hal tajidu li min rukhsa, shin ko ka sami wani rangwame, ka sama min wani sauƙi a wajen Allah, akwai abin da zan yi Allah ya fe min? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lam takun haqiqan bizalika ya Umar. Kamar ka bai kamata a ce kai zaka saba irin wannan ka'ida ba ya kai Umar. Allahu akbar. Sayyidina Umar ya koma gida, washtadda alaihi, al'amarin ya tsananta gare shi, yana ta nadama. Falamma balaga baitahu, Umar yana isa gida sai ga ɗan sako daga Annabi Muhammad. Ya yi sallama, wa ke sallama? Daga wajen Annabi ne, ya ce a kira ka. Sayyidina Umar ya juya, ya kamo hanya yana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya taras Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce, fal'ana, daga yau, bashiruhunna, ku tara da matanku, wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi arzikin nan da Allah ya rubuta muku na samun ɗa. Wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Wannan ya sa Sayyidina Umar ya yi farin ciki a dalilin wannan yafewa da Allah Maɗaukaki ya masa. Sai wani abu ya auku kafin ake samun sababi. Wannan sababi sai ya zama alhairi ga musulmai baki ɗaya. A dalilin haka Allah ya sassauta wa musulmai, an baka damar daga faɗuwar rana har zuwa fitan alfijir kana da damar ka ci abin da za ka ci, ka sha abin da za ka sha, ko ka tara da iyali, wannan babu laifi. Darasi na biyu da wannan aya take karantar da mu, Allah yana karantar da mu kunya, ya ku ‘yan uwa. Ka duba Sunanul Baihaqi a mujallar na 7 shafi na 162. Abdullahi bin Abbas ya ce, Allah Maɗaukaki ya yi amfani da wasu kalmomi a Ƙur'ani. A maimakon ya ce jima'i da mace, sai Allah ya amfani da ad-dukhul, at-taghashi, al-ifda, al-mubashara, ar-rafatu, al-lamsu, al-masu. Waɗannan kalmomi duka Allah ya yi amfani da su a cikin Ƙur'ani. In an ce ad-dukhul shiga, at-taghashi rufewa, al-ifda jingina, al-mubashara cuɗanya, ar-rafatu tarawa, al-lamsu taɓawa, al-masu shafawa. Abdullahi bin Abbas ya ce duka ma'anansu haza kulluhu aljima. Abdullahi bin Abbas ya ce amma Allah bai kira jima'i jima'i a Ƙur'ani ba, gaira annallaha hayyun karimun. Saboda Allah mai kunya ne, Allah mai karimci ne, yakni bima sha'a amma sha'a. Allah yana kinaya da kalmar da ya yi nufi ya ɓoye wace kalma wacce ya yi nufi. Don haka Allah ya amfani da waɗannan kalmomi ya ɓoye kalma ta jima'i saboda ya karantar da musulmai su zama masu kunya. Kar ya zamanto kana amfani da kalmomi waɗanda suke nuna rashin kunya. Wannan wani darasi ne gare mu, Allah shi samu gane. Darasi na uku da muke samu a cikin wannan aya, at-takhfifu min ibtida'i sawmi. Allah ya sassauta mana, da ana fara azumi ne daga sallar isha zuwa faɗuwar rana, sai Allah ya sassauta zuwa daga bullan alfijir zuwa faɗuwar rana. Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah ya ce ku ci ku sha har dai farin zare ya bayyana muku daga bakin zare na lokaci na alfijir. Kun ga Allah ya rage mana hukuncin, a maimakon a fara azumi daga isha, ana fara azumi ne daga alfijir. Akwai wani sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake kiransa Adiyu bin Hatim at-Ta'i. Adiyu ɗin nan labarinsa yana da tsawo, labarinsa yana kunshe da darussa masu yawa. In ka samu al'isaba, littafin Ibn al-Asir, labari na 3604, ko al-Bidayatu wan Nihaya, littafin Ibn Kathir, A mujallar na 5 shafi na 67, da Al-Isti'ab littafin Ibn Abdul Barri labari na 1800, da Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba littafin Ibn Hajar Al-Asqalani labari na 5479. Labarin Adiyu bin Hatim labari ne wanda yake kunshe da darussa masu yawa, ya shafi wannan ayar da muke karantawa. Da kansa ya ba da labari, ya ce ma rajulun min al-arabi kana ashadda karahati li rasulillahi na sami'a bihi minni. Babu mutumin da ya fi tsananin ƙin Annabi Muhammad a farkon bayyanar manzon Allah, babu wani mutum a cikin Larabawa wanda ya fi tsananin ƙin manzon Allah kamar ni. Sai ya ce amma ana fakuntu imra'an sharifan, na kasance mutum ne mai daraja a cikin mutane na, wa kuntu nasraniyan, kuma da na kasance mutum ne Kirista, wato yana addinin Kiristaniti. Wa kuntu asiru fi qaumi bil mirba, na kasance ina shugabantar mutane na, mutanen Atayyi, idan suka yi noma, duk sa'ilin da suka yi noma to za a kasa abin da aka samu, kowa ya yi noma zai raba abin da ya samu kashi huɗu, ya ɗauki kashi guda ya bawa Adiyu bin Hatim, domin shi ne shugaban wannan kabila kuma shugabansu ta wajen addini. Ya ce wa kuntu malikan fi qaumi, don haka na zama kaman sarki ne a cikin jama'ata, lima kana yusna'u bi, saboda yadda ake girmama ni. Falamma sami'tu bi rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin da labari ya iso min cewa manzon Allah ya bayyana, karihtuhu, labarin nan da ya zo min ya sa na kyamaci annabi. Fa qultu li gulamin kana li arabiyyin, na kasance mai tsananin kin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ina da wani yaro, shi wannan yaro balarabe ne, wa kana ra'iyal ibli, yana kiwon raƙumaina. Sai na ce masa, u'udud li min ibli ajmalan zululan simanan, ka zaɓi wasu raƙumai daga cikin raƙuman da kake kiwata min, ka zaɓa min manya masu lafiya, ka adana min su, fahtabisha qariban minni, ka tsare min su kusa da ni. Fa idza samita bi jayshin li Muhammadin qad wati'a hadhihi albilad, da zaran kaji an ce sojojin Muhammadu sun taka wannan ƙasa, sun iso ƙasan nan, fa azinni, to ka zo ka sanar da ni, saboda ni ba zan zauna ƙasa guda da Muhammadu ba. A lokacin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura mayaƙa sassan ƙasar Larabawa, don haka ya ce da zaran wannan yaro ya samu labari sahabban Annabi sun iso ƙasan da suke, to ya kawo waɗannan raƙumai ya gaya masa, saboda shi zai bar ƙasan. Adiyu bin Hatim ya ba da labari ya ce, to ana nan kuwa, summa innahu atani za ta gadacin wata rana sai ya zo min da safe, shi yaro. Faƙala sai ce, ya Adiyu, ma kunta sani'an idza gashiyatuka khailu Muhammadin fasna'ahu al'ana. Abin da kake so ka yi ɗin nan, wanda ka ce min idan dawakai na sojojin Muhammadu sun iso in gaya maka za ka yi, to yanzu fa lokacin yin sa yayi. Fa inni qad ra'aytu rayatin, don kuwa na ga wasu tutoci na mayaka sun iso ƙasan nan. Fa sa'altu anha, na yi tambaya su waye, waɗanne sojoji ne suka iso ƙasan nan. Fa kalu, sai suka ce min hadhihi juyush Muhammad, waɗannan sojojin Muhammadu ne suka iso. Saboda haka tunda abin da ka gaya min kenan, ni kuma na isar da umarninka. Ga raƙumai da kace in kula ma da su, an riga an shirya su. Sai ya ce to faqarrib ilayya ajmali, kawo min waɗannan raƙumai ɗin. Faqarrabaha, ya kawo su. Fahtamaltu bi ahli wa waladi, Adi bin Hatim ya ce sai na ɗauki iyali na da ƴaƴana na ɗora su kan raƙuma, na ɗau dukiyata na ɗora. Sun maƙultu, sannan sai na ce alhiqu bi ahli dini minan nasara bi Sham. Na ce ma wannan yaro, daga yau na bar wannan ƙasa, zan tafi wajen ‘'yan uwana Kiristoci da suke zama a Siriya. Fasalaktul hushiya, shikenan na shiga daji na kama tafiya, ya bar ƙasan. Wa khallaftu bintan li Hatim fil hadir, yana da ƙanwa sai ya barta bai ɗauke ta ba. Yana tafiya kuwa sojojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Sayyiduna Ali yake jagorantar su, sai gashi sun iso wannan ƙasa A watan Rabi'ul Awwal shekara ta 9 daga hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka iso ƙasan, suka yaƙe su, ba su samu Adiyu bin Hatim ba, ya riga ya gudu, amma suka kama ƙanwar Adiyu bin Hatim ɗin. Shine yake cewa falamma qadimtu Shama aqamtu biha, lokacin da na isa Sham sai na zauna a can Siriya tare da Kiristoci ‘'yan uwana, muna addini guda. Wata khalafani khailu Rasulillah, ina barin ƙasanmu sai ga sojojin manzon Allah sun isa garin. Wa tusibu ibnata Hatim fi man asabat, suka samu ƙanwata cikin waɗanda aka kama fursunonin yaƙi. Faqadima biha ala Rasulillah, aka zo da fursunonin yaƙi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Madina. Fi sabaya min tayyi wa qad balaga Rasulullahi harabi ila Sham, labari ya isa ga Annabi cewa Adiyu bin Hatim ya riga ya gudu, ba a same shi ba, amma ga ƙanwarsa an kama ta cikin fursunonin da aka samu. To Annabi yana tsare fursunoni a jikin masallacin Madina. Hikimar haka ita ce, duk sa'ilin da za a yi sallah, fursunonin nan za su riƙa ganin irin ibadar da musulmi. Adiyu bin Hatim tana tsare a wannan guri, famar biha Rasulullah, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce. Faqamat ilaihi, sai ta miƙe. Wa kanat imra'a jazla, mace ce wato mai jiki, idan ta miƙe ana ganinta a cikin jama'a. Faqala, tana miƙewa sai ta ce, ya Rasulullah, halakal walidu wa gabal wafidu famnun alayya manna Allahu alayka. Ya Rasulullah, mahaifinmu ya riga ya rasu tuntuni, mai kulawa da ni shi kuma ya gudu ya banni, ka yi min falala, ka yi min alhairi, ka kyautata min, kai ma Allah ya kyautata maka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, wa man wafiduki, to waye mai kulawa da ke ɗin nan wanda ya gudu ya baki? Qala, sai ta ce, Adi bin Hatim wana ne, ya riga ya gudu tun kafin sojojinka su isa ƙasar mu. Sai manzon Allah ya ce, alfaru min Allah wa rasulihi, Adi bin Hatim wanda ya guji Allah da manzonsa shine mai kulawa da ke? Qalat, ita wannan mata ta ce, summa mabawa tarakani, manzon Allah sai ya wuce bai ce min komi ba, ya ƙyale ni. Bayan ya tafi, hatta idza kana al-gadu marrabi, washe gari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kewaya waɗannan fursunoni, sai ya zo wucewa kusa da wannan mata. Fa qultu lahu mithla zalika, sai na sake gaya masa irin abin da na gaya masa jiya. Ya Rasulullah, mahaifinmu ya rasu, mai kulawa da ni ya gudu ya bani, kai min falala, kai min kyauta, Allah ya saka maka. Wa qala li mithla ma qala bil amsi, irin amsar da Annabi ya bata a jiya shi ya bata a yau. Yace mata, alfaru min Allah wa rasulihi Adi bin Hatim, mai kulawa da ke shine wanda ya guji Allah ya guji manzon Allah, ya bar ƙasar nan saboda tsananin kin Allah da manzon shi. Annabi ya wuce bai ce mata komai ba. Hatta idza kana ba'da al-gadi marrabi, ya sake dawowa zai wuce washe gari rana ta uku. A lokacin da ya zo zai wuce, sahabbai duk suna kulawa da abin da take yi. A wannan karo sai ta ki tashi ta yi irin wannan roƙo ga Annabi Muhammad. Ta ce, wa kada ya isu, na riga na ɗaya da tsammani. Fa ashara ilayya rajulun khalfahu, sai ga wani mutum yana bayan Annabi. Wani mutum yana tafiya ta bayan Annabi, sai ya min ishara. Ya min ishara da hannu, ya ce min qumi fa kallimihi, ki miƙe ki masa magana, ki sake roƙon shi, ba mamaki Allah ya taimake ki ya saurari bayaninki. To tace da wannan mutumin ya min ishara miƙe in yi wannan roƙo, fa qumtu ilai, sai na sake miƙewa. Sai na ce, ya Rasulullah, halakal walidu wa gabal wafidu famnun alayya manna Allahu alayka. Ya Rasulullah, mahaifinmu ya rasu, mai kulawa da ni ya gudu, kai min falala, Allah Maɗaukaki zai maka falala. Sai ta ƙara da cewa, ya Rasulullah, in ra'aita an tafli anna wala tushmit bina ahya al-arab. Ya Rasulullah, in kaga zaka fita sha'aninmu, ka yafe mana, kada ƙabilun Larabawa su yi farin ciki saboda yadda muka samu kanmu a ciki, domin mu mutanen gida ne masu daraja a da, muna kaman sarauta. Ta ce, fa inni ibnatu sayyidi qaumi, saboda ni babana shine shugaban kabilata. Wa inna abi kana yahmi zimar, babana ko ya kasance da mutumin kirki ne, mutum ne wanda yake tsara mutuncin mutane, wa yafukkul ani, Babana ya kasance yakan sayi fursunoni da kuɗinsa ya ‘yanta su, wa yushbi'ul ja'i, babana ya kasance mutum ne wanda yakan dafa abinci ya tara mutane ya ciyar da su kyauta. Wa yaqsul ari, babana ya kasance mutum ne wanda yakan sai kaya ya raba ma mutane waɗanda ba su da sutura. Wa yaqri baifa, babana ya kasance mutum ne wanda yake liyafa ga bako, yana kyautata ma baki. Wa yut'imu ta'ama, yana ciyar da abinci ga jama'a. Wa yafshi salama, yana watsa sallama ga al'umma, mutum ne mai kyautata zamantakewarsa da mutane. Walam yarudda taliban hajatan abadan, sannan bai taba wato wani ya kawo masa wata buƙata ya ki biya masa wannan buƙatar ba. Sai ta ce mata, ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ibnatu Hatim Ta'i, ni ne fa yar Hatim Ta'i, mutumin da ya shahara a zamanin jahiliya, mutumin kirki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ya hadihi, ya ke wannan baiwar Allah, hadihi sifatul mu'minina haqqa, abubuwan nan da kika siffanta na halin babanki siffofi ne na masu imani. Law kana abuki musliman, da dai babanki musulmi ne, la tarhamna alaihi, da mun yi masa addu'a Allah ya ji kansa. Saboda waɗannan halayya nashi halayya ne na musulmai, amma yayi rayuwarsa ya mutu kafin ma bayyanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Annabi ya ce, khallu anha, ku kunce igiyan da aka ɗaure ta, ku rabu da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, fa inna abaha kana yuhibbu makarimal akhlaq, saboda babanta ya kasance mutum ne mai son halayyan kirki. Wallahu yuhibbu makarimal akhlaq, kuma shi ma Allah yana son halayya na kirki. Yana faɗan haka sai ga wani ana ce masa Abu Barda ya miƙe tsaye ya ce, ya Rasulullah, Allahu yuhibbu makarimal akhlaq, ashe Allah yana son halayyan kirki. Sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la yadkhulu ahadun aljannata illa bi husnil khuluqi, babu wanda zai shiga aljanna muddin ba shi da kyan hali, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda halin kirki na mahaifinta, sai manzon Allah ya ce a sake ta, ya ce a batta, ya yafe mata, ya ce mata qad fa'altu fala ta'jali, amma duk da haka karki garaje ki bar garin nan, ki tsaya tukuna hatta tajidi min qaumiki man yakunu laki thiqa hatta yuballighaki ila biladiki, ki bari sai an samu wani mutum wanda kika amince da shi, wanda zai ɗauke ki ya kai ki ƙasar ki, haɗa ki da ɗan uwanki. Thumma azinni, idan aka samu wanda kika amince da shi, thumma azinni ni bihi, sai ki sanar da ni, a wannan lokaci zan baki damar ki bar garin Madina. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe mata. Bayan an yafe mata, tace fa sa'altu an ar-rajul alladhi ashara ilayya an ukallimihi, sai na tambaya, shin wani mutum ne yake tafiya a bayan Annabi ɗin nan wanda ya min ishara da hannu ya ce min in ci gaba da roƙon Annabi, ta yiwu manzon Allah ya saurare ni? Faqila li, sai aka ce mun ai Ali bin Abi Talib ne. Sayyidina Ali ne ya ba ta shawara ya ce ta ci gaba da roƙon manzon Allah. Qala, tace fa qumtu hatta qadima, har sai na zauna a Madina har dai aka samu wasu mutane daga kabilar Quba'a. Wa inna ma uridu an ata akhi bi Sham, tace ni abin da nake so shine a je a haɗa ni da ɗan uwana wanda ya gudu ya koma Siriya, shine Adiyu bin Hatim. Da aka samu wanda zai tafi Siriya, faji'tu, sai na taho na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce ya Rasulullah, qad qadima rahtun min qaumi li fihim thiqatun wa balagun. Akwai wasu mutane da aka samu na amince da su, kuma na tabbata za su isar da ni ga ɗan uwana. Tace to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji haka, fakasani, sai ya ɗauko sutura mai yawa ya bani, wa hamalani, ya ɗauki ya bani raƙumi ya ɗora ni a kai, wa a'atani nafaqa, ya bani guziri mai yawa, ya ce je ki ki haɗu da ɗan uwanki. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai matsa mata akan sai ta musulunta ba, ya yafe mata saboda halin babanta. Fa kharajtu ma'ahum, sai na fita tare da wannan ayat, hatta qadimtu Sham, har dai na isa Siriya. Adiyu bin Hatim yana can Siriya yana addinin Kiristaniti din nasa. Yace ina zaune wannan ta kenan, fa wallahi inni laqa'idun fi ahli, ina zaune cikin iyalina, fa nazartu ila dha'ina tasubu ilayya ta ummuna, sai ga wato wani ayari suna tafiya, na ga sun doshi inda muke. A cikin ayarin nan akwai mace.
Akwai raƙumi wanda akan ɗora mace a kai, shi ake cewa ba'ina. Da ganin irin wannan raƙumi ya doshi inda muke, fa qultu, sai nace ibnatu Hatim, ga ƙanwata ta iso kenan. Fa idza hiya hiya, sai kuwa gashi ita ce. Falamma waqafat alayya, lokacin da ta tsaya, raƙumin ya tsaya, ƙanwata shi ta sauko, yace istahallat, sai ta kama faɗa tana ta zaginsa. Sai ya ce mata ibnatu Hatim, ya ke ƙanwata, ya ke ‘yar uwata, ki haƙuri. Take cewa alqati'u zalimu, kaga mai yanke zumunci azzalimi. Wato da ka samu labari sojojin annabi za su iso garinmu, ihtamalta bi ahlika wa waladika, sai ka ɗauki ‘'ya'yanka da iyalanka kawai ka ɗora akan raƙumai ka gudu, wa tarakta baqiyata walidika wa auratika, ka ƙyale ragowar iyalin ‘'yan uwanka da dangin babanka da al'aurarka, ka bar su a baya. Wato ka bar danginka, ka ɗauki iyalinka da ‘'ya'yanka kenan ka tafi da su. To ai mu ma ‘'yan uwanka ne, kana ce masa faɗa. Sannan sai ya ce mata ai ukhayya, ya ke ‘'yar uwata, la taquli illa khaira, kar ki riƙa faɗin magana a kaina face alheri. Fa wallahi ma li min uzrin, na tabbata bani da uzurin da zan baki, ba shakka na yi laifi da har na bar ku a baya, ban ɗauke ku mun gudu tare ba. Laqad sana'tu ma zakarti, abinda duk kika faɗa na aikata, ki yafe min. Thumma nazalat, sai da ta gama yi masa faɗa kamin nan ta sauko daga kan raƙumi. Fa aqamat indi, to ta zauna tare da shi. Adi bin Hatim yake fa qultu laha wa kanat imra'atan hazima, ana nan sai ranan nace mata, dan na san mace ce mai hange, tana da zurfin tunani. Yace ma kanwar tashi, tunda kin zauna da Muhammadu kin ga halinsa, ma za ta raina fi amri hazar rajuli, me kika gani game da al'amarin wannan mutumin? Me ya shawarar ki game da Muhammadu ɗin nan? Qala, sai ta ce masa wallahi ara an talhaqa bihi sari'an, ni kam shawara ta maza maza ka tafi ka haɗu da Muhammadu ɗin nan. Abin da yasa na ce maza maza ka je ka haɗu da shi, fa in yakuni rajulu nabiyyan falisabiqi ilaihi fadluhu, idan ya tabbata annabin gaskiya ne, to wanda ya riga zuwa gurinsa fa shine mai falala. In annabin gaskiya ne, to wanda ya riga zuwa gunsa shi ya ɗebe falalan. Wa in yakun malikan, in kuwa sarki ne ba annabin Allah ba ne, falan tazilla fi izzin, to dai ba za ka rabu da ɗaukaka ba, tunda za ka zauna a gefen sarki kai ma. Babu asara kenan, wa anta anta kana nan dai da matsayinka. Abinda bature yake cewa if you can't beat them, join them. In baka iya cin nasara a kansu, to je ka miƙa wuya ku tafi tare. Tunda ka kasa cin nasara akan Muhammadu, to ka je mana ka bi shi, babu asara abin sa ai. Sai ta ce wallahi inna hadha rajul, wannan mutumin da ka gani mutumin kirki ne na kin karawa, saboda kaji kaji ga abin da ya min, bayan ya yafe min, ya bani raƙumi, ya bani kaya, ya bani guziri, ga ayari, sai da aka samu ayari amintattu waɗanda za su kawo ni wajenka, sannan manzon Allah ya bar ni na bar garin Madina. Mutumin banza ba zai yi haka ba, don haka na tabbata Muhammadu mutumin kirki ne. Ta ce masa na tafi wajen Kaisar, na ga irin yadda ya yi mulki, wannan mutumin da na gan shi babu alamar mai mulki ne, akwai alamar annabin Allah ne. A shawara ta lau ataita hadha rajul, da za ka tafi ga wannan mutumin shi zai fi maka, fa in kana kaziban lam yadurruka, idan makaryaci ne ba zai cutar da kai ba tunda dama kai mai ilimi ne. Wa in kana sadiqan, idan kuwa ya kasance mai gaskiya ne, to alimta zaka sani ai tunda kana da ilimi. Sai ya ce to shikenan ya yarda. Fa kharajtu, sai na fita, in ji Adi bin Hatim, hatta aqdima ala rasulillah, har dai na iso ga manzon Allah a watan Sha'ban, shekara ta 9 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Adiyu bin Hatim yana isowa Madina, dama shahararre ne ƙasar Larabawa duka an san shi, sahabbai na ganin sa sai aka ɗaga murya ana cewa Adiyu bin Hatim, Adiyu bin Hatim, gashi nan ya iso. Fa dakaltu alaihi, na shigo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa fi masjidihi, yana cikin masallacinsa. Fa sallamtu alaihi, na yi masa sallama. Fa qala, sai yace mani rajul, wani mutum kenan? Fa qultu, sai nace Adiyu bin Hatim ne. Sai Da jin cewa Adi bin Hatim ne, fa kama Rasulullah, sai manzon Allah ya miƙe, wan talaka bi ila baitihi, ya kama hannuna muka tafi gidansa. Manzon Allah zai girmama shi. Annabi ya kama hannunsa suka tafi gidansa. Hatta idza dakhala baitahu, sai da suka isa gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam tanawala wisada, sai ya ɗauko matashin kai min adamin mahashuwa lifan, an cika matashin kai ɗin da ɓawon dabino. Matashin kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin naka ba ne. Bawon itacen dabino aka cika, iyakan jin daɗin manzon Allah kenan. Faqa zafaha ilayya, sai ya jefa mun matashin, ya ce masa ijlis ala hadhihi, ka zauna akan wannan matashi. Ya karrama shi kenan, ya mutunta shi. Adi bin Hatim ya ce a bal anta fajlis alaiha, kai ka zauna akai ya Rasulullah. Yace bal anta, kai ka zauna. Fajalastu, sai na zauna akai saboda kar mu yi gardama. Adi bin Hatim ya ce wa jalasa Rasulullah bil ardi, shi ko manzon Allah sai ya zauna a ƙasa. Qala, a zuciya na qultu fi nafsi, sai na faɗa a cikin raina na ce wallahi ma haza bi amri malikin, wallahi al'amarin wannan mutumi ba irin na sarki ba ne. Sarki ba zai baka matashin kai ya ce ka zauna a kai shi ya zauna a ƙasa ba. Yace a zuciya na na faɗi haka. Ina zama sai ya ce ya Adi bin Hatim, aslim taslim, aslim taslim, aslim taslim. Sau uku manzon Allah yana gaya masa, ya kai Adi bin Hatim, ka musulunta zaka kuɓuta. Sau uku yana faɗa masa sai ya ce inni ala dinin, ai ni tuntuni musulmi ne, ina addinin kiristaniti. Sai annabi ya ce ana a'lamu bi dinika minka, ni na fi ka sanin addinin da kake kai. Ya ce anta a'lamu bi dini minni, Muhammadu kake cewa ka fi ni sanin addinin da nake yi fiye da ni? Manzon Allah yake ƙwarai ko na fi ka sanin addinin da kake yi fiye da kai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa alam taku rakusiyan, ashe kai ba kirista ba ne, tariqar rakusiya. Qultu bala, hay nace haka ne. Qala, sai annabi ya ce alam takun tasiru fi qaumika bil mirba, shin a addinin ku abin da ya riƙe ka ina ce idan jama'an ku suka yi noma ko aka tafi aka samo ganima sai a baka kashi 1 cikin 4, duk abin da mutum ya samu zai baka kwata, haka ne ko ba haka ba? Adi bin Hatim ya ce bala haka ne. Kala sai ya ce fa inna zalika lam yakun yahillu laka fi dinika, to a addinin ka na kiristaniti din haka din haramun ne.
Allahu akbar.
Haka ne ko ba haka ba? Kala ya ce ajal wallahi, wallahi gaskiya ne. Sai ya ce wa araftu annahu nabiyyun mursalun, kuma na san akwai wani annabi da za a aiko, ya alamu ma yujhal, wannan annabin ya san abin da mutane ba su sani ba, na tabbatar babu shakka haka ne, amma ban tabbatar da cewa kai ne annabin da za a aiko din ba. Sannan sai annabi ya ce masa la'allaka ya adiyu inna ma yamna'uka min dukhuli fi hadha ad-din, babu mamaki abin da ya hana ka ka shiga wannan addini ma tara min hajatihim, saboda talaucin mabiyana da ka gani ne ko sahabbaina ka gansu mabukata ne, wannan talaucin shi ya hana ka shiga addinin. To idan wannan talaucin na mabiyana shi ya hana ka shiga addinin, fa wallahi ina maka rantsuwa da Allah, la yushikanna malu an yafida fihim, nan gaba kaɗan Allah zai ba su dukiya mai yawan gaske, hatta la yujada mai ya'khudhu, har sai an samu lokacin da babu mai karɓan kyauta ko sadaka.
Allahu akbar.
Zamani na zuwa nan gaba kaɗan Allah zai wadata waɗannan sahabban nawa da kake gani da talauci, har sai an waye gari in ka ɗauki zakka baka samu mai karɓa, ko za ka ba da sadaka babu mai karɓanta, saboda kowa mawadaci ne. Don haka gwamba ma ka shiga yanzu a yi tafiya tare da kai. Sai ce masa wala allaka inna ma yamna'uka min dukhulin fihi ma tara min kasrati aduwwihim, babu mamaki saboda yawan makiyan musulmai shi ya hana ka shiga addinin musulunci. Kana ganin gabas makiyan musulmai ne, yamma makiyan musulmai ne, kudu da arewa ko ina musulmai sun yi bakin jini a ko ina, wa qillati adadihim, sannan gashi adadin su bai da yawa, wannan shi ya hana ka bin su ko? Sai ya ce fa wallahi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ina maka rantsuwa da Allah, la yushikanna an tasma'a bil mar'ati takhruju min al qadisiyya ala ba'iriha hatta tazura hadha al bayt la takhafu. Nan gaba kaɗan za a samu zaman lafiya, musulmai su za su riƙe duniyar gaba ɗaya. Mace za ta tashi daga Qadisiyya Ta kamo hanya akan raƙumi ita kaɗai ta zo Makka ta yi ɗawafin ɗakin Ka'aba, ba ta tsoron kowa sai Allah. Wanda a wancan zamani baka isa ka yi tafiya nan da can ba sai kana tare da tsaro na wani babban mutumin garin da zaka. Nan gaba za a samu zaman lafiya, musulmai su za su riƙe mulki. Annabi ya ce, wai mullah, kuma ina rantsuwa da Allah, law yushikanna an tasma'a bil qusuril min ardi Babil qad futihat alaihim, kuma ina fatan nan gaba manya-manyan fadojin sarauta na Babila, ƙasar Farisa, za a wayi gari sun zama mallakar musulmai, musulmai za su ci yaƙi akan Rum, za su ci yaƙi akan Farisa, za a wayi gari babu mai ƙarfi a duniya sai musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wa'azi nan take. Adi bin Hatim ya ce, fa aslamtu, sai na furta kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace nan take sai na musulunta. To bayan ya musulunta, in ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 4510, labarin yana cikin tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari a mujallal na 3 shafi na 250. Yace ataitu Rasulullah, na dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa allamani al-islam, ya karantar da ni musulunci, wa na'ata li salawat, ya siffanta min yanda ake salloli, ga yadda ake azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, kaifa usalli kulla salatin liwaqtiha, yanda zan sallaci kowace sallah a lokacinta. Sun maƙala, sannan sai Annabi ya ce min, idza jaa Ramadan, in wata Ramadan ya zo, fakul washrab hatta yatabayyana laka al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ka riƙa cin abinci da daddare, ka sha abin da za ka sha, ba a haramta maka cin abinci ko shan abin sha ba, sai farin zare ya bayyana daga baƙin zare na alfijir. Thumma atimma siyam ila layl, daga wannan lokaci sai ka bar cin abinci ka kama azumi har dai zuwa dare. Adi bin Hatim ya ce, walam adri ma huwa, ni ban san me Annabi yake nufi da farin zare daga baƙin zare ba. Fa fataltu khaytaini, sai na tufka zare guda biyu. Ya ɗauki farin zare da baƙin zare ya tufka, min abyaba wa aswada, ya ɗaura a kafansa sai ya kwanta. Fa nazartu fihi ma inda alfajr, da alfijir, lokacin alfijir sai ya dubi wannan zaren ko zai iya bambanta fari da baki. Fara'aituhuma sawa'an, ni dai na ga zare ne har yanzu a kafa na, ban iya bambanta fari da baki. Yace kai, wannan magana ban gane ta ba. Fa ataitu Rasulullah, gari na wayewa sai ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, nace, ya Rasulullah, kullu shay'in awsaytani, duk abin da kai min wasiya da shi, kad hafiztu, na kiyaye shi, amma abu ɗaya ne fa ban gane ba. Me ake nufi da hatta ya tabayyana khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr? Me ake nufi da farin zare ya bayyana daga bakin zare? Na tufka zare na ɗaura a ƙafa na, na kwanta, da alfijir ni ban iya bambanta farin zare daga bakin zaren ba. Qala, sai Annabi ya ce, wa ma mana aka yabna Hatim, me ya hana ka ka iya ganewa? Manzon Allah yana murmushi. Adi bin Hatim ya ce, ka annahu qad alima ma fa'altu, kamar Annabi ya san abin da na aikata ne. Qultu, sai nace, fataltu khaytaini, ga abin da na aikata ya Rasulullah, na tubka zare guda biyu, ɗaya fari ɗaya baki, min abyaba wa aswada. Fa nazartu fihi ma min al-layl, da dare yayi can sai na duba wannan zaren, fa wajadtuhuma sawa'an, na duba sai na ga duk ɗaya ne, ban iya bambanta farin daga baki ba, saboda in gane lokacin da zan fara yin azumi. Fa dhahika Rasulullah, sai manzon Allah ya fashe da dariya. Yace hataru iya nawajizuhu, ya ce har dai aka ga haƙoran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sannan sai Annabi ya ce min, alam aqul laka min al-fajr, shin da Allah ya ce kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, bai ce min al-fajr ba? Ba a ce ka tufka zare ka daura a kafanka ba, ana nufin ka daga ido ka kalli sama. Idan ka iya bambanta, innama huwa bau'un nahari min zulmatil layl, ka iya bambanta hasken yini daga duhun dare, to daga wannan lokacin ne ake fara yin azumi. Ashe ba wai zare da ake tufkawa ake nufi ba, haske da yake fitowa a sama a ƙarshen dare, a lokacin ne ake nufin mutum ya bar cin abinci ya kama yin azumi. Wannan ita ce fassaran abin da Allah Maɗaukaki yake faɗa, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci abinci, ku sha abin sha, ba za ku bari ba har sai hasken dare, hasken alfijir Ya bayyana daga duhun dare. A lokacin da hasken alfijir ya fito, ya bayyana, ya bambanta daga duhun dare, to daga wannan lokaci za ku bar cin abinci, ku kama azumi, wa atimmu siyama ila layl, sai ku cika azumin ku kuma zuwa dare. Abu na huɗu da muke samun darasin sa cikin wannan aya shine albarkan suhur. Domin sahur ɗin nan shi ya bambanta azumin mu da na ahlul kitab, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Amr bin al-Asi. Manzon Allah yake cewa faslu ma baina siyamina wa siyami ahlul kitabi akalatu sahari. Bambancin azumin musulmai da azumin Ahlul kitabi shine yin sahur. Wanda bai ci sahur ba, azumin sa bai bambanta da na Ahlul kitabi ba. Don haka sahur yana da albarka. Kamar kuma hadisin da ya zo a cikin Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisi na 2042, wani sahabi ya shigo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sahur, ya samu manzon Allah yana cin abinci. Shine manzon Allah yake cewa innaha barakatun a'takumullahu iyaha. Sahur ɗin nan albarka ne da Allah ya muku kyautanta, fala tad'uhu, kar ku bar yin sahur. A cikin Sahihu Targhib, hadisi na 1058, Abdullah bin Umar ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasahharu walau bi jur'atin min ma'in. Ku yi ƙoƙari ku yi sahur ko da kurban ruwa za ku yi kadai. Kar ka ce kai baka iya yin sahur, wannan kuskure ne. Ko da kurban ruwa ne, ku tabbata kun yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alal mutasahhirin. Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga waɗanda suke yin sahur. Don haka ba daidai ba ne musulmai su bar yin sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahur ɗin nan yana da albarka. Tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku riƙa yin sahur don kuwa sahur akwai albarka a cikinsa. Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ƙirga albarka kamar guda biyar wanda suke cikin sahur. Yace na farko, idan ka yi sahur, sahur ɗin nan zai taimaka maka har ka iya tsaida biyayyarka game da umarnin Allah na yin azumi, ka yi azumin nan lafiya. Na biyu, idan ka yi sahur, ka yi koyi da Annabi Muhammad, saboda manzon Allah dai yana sahur. Na uku, idan ka yi sahur, imtisalu li amri Rasulillah, ka bi umarnin Annabi Muhammad. Saboda shi manzon Allah baya ga cewa ya yi sahur kuma ya yi umarni musulmai su riƙa yin sahur. Domin haka in ka yi sahur, ka bi umarnin Annabi kuma ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, idan ka yi sahur, to wannan yana wadatar maka duk abin da kake ci a bayan sahur ɗin nan zuwa faɗuwar rana. Allah ya sa albarka a cikinsa, yana wato ɗauke maka buƙatar wani abinci har da rana ta faɗi. Sai ya ce sannan abu na biyar, sahur ɗin nan shine faslu baina siyamina wa siyami ahlil kitab, shine bambancin azumin musulmai da kuma azumin ahlul kitab. Ka duba tafsirinsa a mujallar na biyu, shafi na 353. Darasi na biyar da muke samu a cikin wannan aya shine daidai ne mutum ya ci gaba da cin abinci har alfijir ya keto. Kuskure ne mutum ya bar cin abinci a cikin dare kafin ma alfijir ɗin ya kusan bayyana, domin Allah ya ce kulu washrabu hatta yatabayyana lakum, ku ci abinci ku sha abin sha har dai alfijir ya bayyana gare ku, har ya bayyana gare ku. Don haka daidai ne mutum ya ci abinci har dai zuwa bullan alfijir ɗin. Kamar yadda muka karanta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara a labarin Adi bin Hatim Ta'i, yake cewa huwa sawadul laili wa bayabin nahar, a lokacin da ake iya bambanta duhun dare da kuma hasken wuni, lokacin da musulmi zai bar yin sahur. Matukar wannan lokaci bai bayyana ba, daidai ne ka ci gaba da cin abincinka. Darasi na shida shine mutumin da yake itikafi babu kyau ya tara da iyalinsa, don Allah yake wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, kada ku tara da matanku in dai kuna itikafi, kuna cikin masallatai. Wanda yake itikafi baya tarawa da iyalinsa da rana ko dare. Kai da baka itikafi kana iya tarawa da iyalinka da daddare, amma wanda yake cikin itikafi haramun ne, saboda idan yayi jima'i da iyalinsa to itikafinsa yana faɗuwa. Wannan yana nuna cewa ba kowaye aka halatta masa tarawa da iyalinsa ba, wanda ya shiga itikafi ban da shi, an ɗauke masa shi, wannan ba zai tara da iyalinsa ba sai ya fita daga itikafi ɗin. Da Allah ya ƙirga waɗannan abubuwa sai ya ce tilka hududullah, waɗannan fa dokoki ne na Allah, fala taqrabuha, kada ku kusance su bare ku saba musu. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, hakanan Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun, Da fatan su kiyaye dokoki, Allah shi samu gani. Za mu dakata haka, sai kuma gobe insha Allah ma ci gaba daga kan wani aya ta gaba.